Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. Yau bidiyon mu zan nuna muku ainihin yadda za ku dinga hawa intanet ku browsing ba tare da wani ya sani ba. Misali, abin da yake faruwa a yanzu a duniyar mu shine idan mutum ya hau intanet yana yin browsing, zaka ga wani yana can, kai kana misali ni ina Najeriya, wani yana can wasu ƙasashe daban ba ƙasata ba ma, yana bibiyan me nake yi a intanet, me nake searching da sauransu. Wani ma in ba in wani ƙaddaran ma ta sa, idan mutum ne mai yawan zuba bayanansa a intanet, wani ma in bai sa ba ta nan mutum zai iya gano shi har ya je ya hacking ɗin misali wasu bayanai nasa na intanet ko pejinsa na Facebook da sauran abubuwansa. So yau insha Allah zan nuna muku yadda idan ka hau intanet za ka ɓuya ba wanda ya isa ya ganka, har ka yi duk abin da za ka yi ka sauka ba tare da kowa ya san me kai ba, wane website ka shiga, me kai a website ɗin, me kai ka fita ba. So don haka ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin abin da zan nuna muku. Ina roƙon da kar ku manta da subscribe da latsa ƙararrawa. So bari mu je bidiyon namu. Nan kuna gani kamar yadda kuke gani, nan na shiga cikin browser wadda ake kiranta da Chrome. So abin da yake faruwa a yanzu yadda kuke gani a nan, a yanzu yadda kuke gani a nan shine yadda kake ga ka shiga Chrome kamar yadda kake gani a nan. Kun ga misali ga shi nan da ka latsa za ka iya searching. Misali za ka iya latsa duk abin da kake so ka latsa. Misali kana latsa duk abin da ka latsa, kawai zai buɗe kamar haka. A normal browser kenan, kuna gani kamar haka. Yanzu kamar kuna gani misali na yi searching a haka. So amma abin da yake faruwa a haka, da ka shiga browser ka tafa abin da za ka searching ka rubuta, kana sawa a haka, to kuskure ne, akwai matsala, domin wani zai iya ganin me kai ya iya binka. Ko kuma misali wanda suke son su yi tracking ɗin tallansu da waye da bayananka duk za su iya yi. So amma idan ka shiga ka fito fili kamar haka, ka dawo home page, misali kana dawo home page kamar haka, kamar yadda kuke gani, kawai mutum zai zo nan gurin, ga wani guri nan, bari in ɗago wayar ku gani, ga wani guri nan inda hannuna yake da ɗige-ɗige guda uku. Yawwa, so wannan gurin da na nuna mai ɗige-ɗige guda uku shi za ka latsa. Kana latsawa kamar haka, ga zaɓuɓɓuka nan ya kama da yawa. So zaɓin da za ka zaɓa shine za ka zaɓi inda aka sa new incognito tab, nan gurin zaɓi ne gurin nan, sai ka latsa kamar haka. Kuna latsa, kun ga yanzu me suka ce mana. Bari in karanta muku abin da suka rubuto mana. Haka suka ce, You have gone incognito." Ma'ana yanzu ka shiga gurin ɓuya, wani yanayi na ɓuya da ba wanda ya isa ya ganka. A taƙaice abin da suke nufi kenan. Ma'ana duk browsing ɗin da kai, duk abin da kai na browsing, ba wanda zai gani. Sannan ko ita kanta browser da kai amfani da ita kamar ta cikin wayarka, misali idan kai searching ɗin wani website, akwai abin da ake cewa history, wanda idan ka latsa nan ga wani guri nan da za ku gani, kun ga nan gurin ga wani guri na an sa history. To idan ka latsa nan za ka ga duk abin da mutum yake da browser sa. To amma idan ka shiga incognito mode, za ku ga abin da suka sa, hatta history ba za a gani ba. Ma'ana ba za a ga ko da inda ka shiga ba, ko da an karɓi wayarka an shiga cikin browser ka a ga me kake searching a internet, ba za a gani ba. So don haka misali yanzu kawai za ka tafa abin da za ka tafa. Misali yanzu kawai ina rubuta misali kamar abin da na rubuta BBC, kuna gani yanzu gashi misali ya buɗe. Gashi dai a zahiri kamar yadda na yi ta hanya na biyu shafin ya buɗe haka, amma me ga wasu alamomi nan guda biyu a nan saman gurin searching nan gurin, ga wani abubuwa nan kuna gani mai alamar kamar hula ta cowboy da tabarau. So wannan yana nuna mana cewa wannan browsing da nake yi an toshe idanun mutane, idanun mutane masu bibiyan mutum ta intanet, ba wanda zai ganka. So wannan shine ƙarshen bidiyo namu. Ina fatan ta burge ku. Kar ku manta da sharing ɗin bidiyon nan da liking da subscribe. Sai mun haɗa bidiyo na gaba. Naku Usman Fasaha.